'Yan uwa musulmi, ina so zan mana wani takaitaccen jawabi game da Mossad. Menene Mossad? Wato wani ƙungiya ne na leƙen asiri da ƙasar Isra'ila ta ƙirƙire ta tun da jimawa. Wato tana amfani da shi wajen faɗa da ƙasashe da binciko bayanan sirri da suke cikin ƙasashen musulmi. Kuma wannan Mossad ɗin ba inda ba ta. Hatta a nan Najeriya akwai Mossad. So, idan ka duba rikicin da aka yi tsakanin Iran da wato ainihin Isra'ila a watannin baya, to za ka ga cewa Mossad ta taka rawan gani matuƙa wajen halaka manya-manyan kwamandojin ƙasar Iran. Wannan bidiyon da kuke gani, bidiyo ne na wani limami ko in ce wani malami daga cikin malaman ƙasashen Turai. Wasu ma suna cewa kamar yana daga cikin manyan malamai da suke jan sallah. Nan idan kuka ga a bidiyo, wani Bayahude ne nan suka haɗu ake wani mitin saboda tsabagen ƙauna da jibintansa, tisa kuka ga nan tattaunawa ake da shi, ya aka yi aka ga kana sambantan hannunsa. Shi ne yake ba da ansa, yake ta kame kame, yake cewa yana yin haka ne don ya girmama shi. Ai girmamawa ce, ba wani laifi a cikinta. So ire-iren waɗannan abubuwan suna faruwa gaya, kuma yakan zama kamar matsala wajen ta fuskar rusa addinin musulunci, musamman inda musulunci ke tashi yake yaɗuwa. Duk inda musulunci yake yaɗuwa, to za ka samu irin wannan ƙalubalen gaya, saboda kasantuwar me? Saboda kasantuwar ana samun masu irin wannan lissafin su ringa ƙoƙarin ganin suna ɗaukan nauyi daga cikin aikinsu, kamar ka ɗauki missionaries. Kaga a nan Najeriya ƙungiyar CAN takan ɗauki nauyin manyan kiristoci ko da wasu kiristoci, wasu ma ga misali especially wanda suka yarda daga addinin musulunci suka shiga addinin kiristanci. Sai a ɗauke su a kai su Egypt su karatun larabci, su karanci nahawu, su karanci tafsiri. Sai su zo su dinga wa'azi da larabci, suna jawo ayoyi, suna ruɗe musulmi wanda ba su fahimci addini ba. To wanda su ne a nan muke kira da 'yan bazata. To duka wannan suna ƙarƙashin Mossad. To wannan wani bayanan sirri nake so ku gane, za a iya samun limami a masallaci ya yi shekara 20 yana jan sallah amma ba musulmi ba ne. A mafi aksari ƙungiyoyin jihadi a yau, irin su ISIS da ire-irensu, wallahi mafi yawancinsu ƙungiya ne ta Mossad take ɗaukan nauyinsu. Misali kaga akwai ISIS a Iraq. ISIS ɗin da suke zaune a Iraq, za ka ga cewa sun mai da hankali wajen kashe musulmi. Amma za ku ga daidai da rana ɗaya ba su taɓa samun saɓani da wa Isra'ila ba. Kuma ISIS ɗin nan kaga a yaƙin da ake da Hamas sun kafarta Hamas fa. Suna ganin cewa Hamas wa'innan mutane ne murtaddai kuma jininsu ya halatta. Amma daidai da rana ɗaya baka taɓa jin cewa an samu saɓani tsakanin ISIS da Isra'ila, saboda me? Suna ƙarƙashin ƙungiyar Mossad ne, kuma tana da headquarter ta, tana da branch ɗinta a ƙasar Iraki. Wanda za ku ga lokacin da Isra'ila wannan Iran ta tashi kai hari, ta kai kafin ma yaƙe-yaƙen ta sha kai hare-hare wannan wato branch na Mossad ta ƙasar Isra'ila. Idan za ku iya tuna lokacin da Afghanistan, 'yan Taliban kenan, suka kifar da gwamnatin da take kai, suka dawo da ikon gwamnati ya koma hannunsu. Ba da jimawa ba gwamnati ya koma hannunsu, ko shekara ɗaya ba a yi ba, 'yan ISIS suka fara kai hare-hare har sai da suka kashe ɗaya daga cikin gwamnonin Taliban da suke yankin Afghanistan. Amma idan ka kalle su za ga mutane ne masu addini. A wani bidiyo ya bayyana a kwanan baya, ko in ce shekara ɗaya ko biyu baya, wanda na taɓa ganin Sheikh Asadus Sunnah ya yi post ɗin bidiyon na ɗaya daga cikin jagororin masu da'awar jihadi da ya bayyana, wanda da bayan an kama shi kan ta'addancin da yake sai aka gane cewa ɗaya ne daga cikin renon Isra'ila, shi ma ba musulmi ba ne, amma suna daga yana kashe mutane, yana daga kuma tuta ta la ilaha illallah. To yana daga cikin illa da ake musulmi a yau shine ƙungiyar Mossad. Yasa daga cikin abin da muke tsoro shine bayyanarwa irin wa'innan ƙungiyoyin yau a wayi gari a ce Isra'ila ta shigo Najeriya, wai har an tarbe ta, har ana tattaunawa da ita a gwamnatin Najeriya.
A nan Abuja ake wannan meeting ɗin. Ƙungiya me ake shiryawa musulmi a ƙasar da take da population na musulmi mafi yawa, amma Kiristoci sun gayyato su, kuma da yardan gwamnatin nan namu ake tattaunawa da su domin me? Domin wai a kawo wani abin da ya shafi security. Kuma wanda ya fara wannan shine ministan Abuja nan Wike, kuma duka ana kallo. Amma abin da muke iya aka hire mai Allah wa dai, amma ba wani ɗaukan mataki kwakwara a kansa domin zama lusarai. Wato an ɗauko Isra'ila ta ƙara samu. So a taƙaice wayannan abubuwan suna da yawa a gurare da yawa. Duk mai karanta littafin tarihi ya san wannan ba bakon abu ba ne. Wata abu ne wanda yake cin kasuwan shi, ake cin kasuwansa a yanzu. Hatta kaga irin wayannan su masussukan da irin su pastor, duk wayannan da zaka je ka zurfafa bincike akan su, zaka duka suna ƙarƙashin ƙungiyar Mossad ne. Domin kaga ai Masussuka zargi mai ƙarfi ya tabbata a kansa. Me yasa? Saboda kasantuwar a lokacin da ya yi wani bidiyo yana sukan Hamas, sai da ya soki duk wa'annan, ya soki Hezbollah, ya soki Hamas. Kaga Hezbollah tana da alaka da Shi'a ne da Iran ne. Ya soki Hamas, amma har ya gama wannan soke-soken nashi bai soki Isra'ila ba. Hasali ya ma bayyana yana goyon bayan Isra'ila, saboda ya ce Isra'ila tana fama da 'yan ta'adda. To wa ya sana maka cewa yana ƙarƙashin ƙungiyar Mossad ne? Shine su zo su yi karatun addini, su zo su ringa bayyana suna sukan addinin musulunci. To a taƙaice ina wannan bidiyon ne ba don kuma ba, saboda dan haska mana, don ku zama kuna idan ba malaman da kuka fahimce su kuka fahimta, in dai malamai ba na sunna ba ne, ina baka shawara, wallahi tallahi kai taka tsantsan da duk malamin da zaka je fatawa a hannunsa ko ka saurare shi. Suna da yawa, na gaya maka, a ƙasar nan muna da su da yawa. So wayannan su ake cewa Mossad, ƙungiya ce ta leƙen asiri. Baka ganin an kashe wani mutum da Isra'ila take nema sai da Mossad. Za ka ga Iran kullum tana cikin aikin kashe mutane ne. Duk wani mutumin da yake da hannu ko kuma ta gano cewa yana ba da bayanan sirri, to ta san cewa yana cikin ƙungiyar Mossad. Kuma ƙungiya ce da take fitar da kuɗaɗe fiye da yadda kake tunani. Dan kana Allah aka baka kwangila daga cikin kwangilolinsa, kai da talauci sai dai a lahira. Amma a duniya dai baka ba talauci, saboda kuɗi suke fitarwa dan kai musu aiki, dan haƙi aiki ne mai hatsari da in asirinka ya tonu kuma shikenan. To a taƙaice mu sani leƙen asiri da ake wa addinin musulunci ya wuce yadda kake tunani, in banda Allah da ke kare addinin sa. Amma da za mu ce abin da suke yi, wa in kana makruhum latazulu minhu aljibal ko minha aljibal. To idan aka duba wannan za mu iya fahimta cewa akwai hatsari, kuma yana da matuƙar muhimmanci mu yi karatu, mu dinga bincike, muna ƙara zarfafa bincike game da irin wa'innan ƙungiyoyi, da kuma wa'inda idan malami ya zo yana jawabi zaka iya gane yana cikin ƙungiya. Kaga hatta interfaith ɗin nan duka suna cikin ƙungiyar Mossad. Yau a waye gari mutum kawai ce yana son haɗaka tsakanin Kiristanci da Yahudanci da sauransu, duka wannan tafiya ce ta Mossad. Mutum ko ya sani ko bai sani ba, saboda kuɗi ake fitarwa duk shekara game da wannan aikin. Yasa za ga wanda yake cikin wannan, za ga ko baka sana'a za ka yi rayuwa mai daɗi, saboda me? Kuɗi ake fitarwa saboda raya wannan tafiya. To muna fata Allah subhanahu wataala ya tsare mai tsare mana imanin mu. Saboda haka a nan za mu tsaya. Allah ta'ala ya mana sabati. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daga ƙarshe jama'a, ina so in ƙara tunasar da mu masu bibiyan ma'anan wannan kafa cewa kwanaki mun je wani fili da muka siya, da na siye ta, fili na ne na siye ta ne ta lissafin me zan yi, da ce zan yi makaranta a wajen. Wata irin makaranta? Makarantar addini ta haddan Alkur'ani. Muke ta neman taimako saboda ginin wannan guri. Muka ce za mu tara kuɗi mu sai kayan aiki da zai wadace mu mu fara wannan project ɗin har in lokacin da Allah zai sa a gama, ko Allah zai kawo wanda zai iya mana aikin ko rabi ko kuma ya ƙarasa baki ɗaya. So har yanzu taimako mutane sun ɗan yi ƙoƙari, but amma har yanzu abin da muke buƙata domin mu tara kayan aiki bai wadata ba. Don abin da ake magana, har yanzu ba mu tara kuɗin da ya wato ainihin wuce 500,000 ba. To kaga muna buƙatan kuɗi aƙalla wanda za mu ajiye a ƙasa, wanda za a fara aiki da shi, a ce ya kai kamar miliyan 2 haka ko 3. Kaga zai ba da dama aiki ya nisa, kuma da ikon Allah in mun fara aikin nan za mu ringa haska muku, ku ringa ganin me yake wakana a wajen. Zan sa muku bidiyon a gaba domin ku ga filin, dan na san wani bai ga bidiyon ba, wani kuma ya gani, wani kuma akwai abin da yake jira. So muna fata dan Allah ku yi ƙoƙari ka ba da naka gudunmuwan domin taimakon wannan da'awa da kuma taimakon addini baki ɗaya, a samu ai wannan makaranta a wannan guri. Idan ka ba da gudunmuwanka, to wannan zai zama har kiyama, har bayan ka mutu za a ringa rubuta maka ladan harafi ɗaya da aka karanta a wajen na Alkur'ani.
Ka yi ƙoƙari kar ka yadda shedan ya hana ka. Wala yasuddannaka an man la yu'min biha wattaba hawa fatarda. Muna fata Allah ta'ala ya ninninka mu wanda suka bayar da dukiyansu domin taimakon addini. Allah ka buɗa musu. Da haka muna ƙara kwaitar da mutane su taimaka domin wannan aiki a fara shi kwanan nan. Muna so in ruwa ya ɗan janye sai mu fara aikin, saboda yanayin damuna babu daɗin aiki, amma muna so mu fara kwanan nan insha Allah ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuke ganin mu a cikin wani fili a nan, wannan fili namu ne wanda na siya ina ji kusan shekara 2. Na siya filin wajen miliyan 2. So fili ne wanda yake 100 by 50. Ko na yi ta nazarin me ya kamata mu samar a wannan yanki domin abin da zai zama ya amfani generation ba ma al'umma ba. To shine sai na yi tunanin cewa daga cikin babban manufanmu shine samar da al'umma al'islamiyya. Sai muka yi nazarin cewa ya kamata a gina makaranta ne wanda za ta samar da al'umma shiryayya. Wannan guri yana da matuƙan mahimmanci domin ganin mu tallata wa mutane wannan project da muke so mu fara kwanan nan, kuma muna so mu fara ne da ƙarfin Allah da taimakon Allah kuma da taimakon bayi na Allah wanda suka yarda su siyar da duniyansu don su samu lahira. Wannan guri muna so mu samar da makaranta ta haddan Qur'ani, kuma idan kuka kalli filin za ku iya ganin daga inda wajen ne kuwa inda ya tsaya. Da wajen ne kamar ya yi nisa fa, wajen ne? Ba wajen ba ne fa. Ka matso, ka yi nisa da yawa. Ai ga ɗan, aha, yawwa, ɗan ƙara matsowa kaɗan. To inda wannan ya tsaya, to kaga daga nan kenan zan iya cewa so filin na da girma alhamdulillah. Ga wani can ɗaya daga cikin ɗalibanmu ne, shi ma ga ya can a tsaye. To wannan tsayin kenan na filin. So in kun lura za ku ga anguwa ce ta al'umma musulmi da mutane suke ta gine-gine. Sai muka ga ya dace a yadda mutane ke ta ƙoƙarin dawowa unguwan domin ci gaba da rayuwa, mu ga mun samar musu da makaranta ta haddan Qur'ani wanda zai bayu ga mutane daga nesa. Kuma makarantar ma muna so nan gaba, tunda filin na da girma, ya zama an samar da kaman bodi ne ta haddan Qur'ani. Duk da muna da, ba wai ba mu da makaranta ba, amma makarantar da muke da shi ba ta bodi ba ne. Sannan makarantar ba ta da girma. Ana dai ƙoƙarin yin abin da za a iya na karantar da Alkur'ani, kuma alhamdulillah yanzu muna ƙoƙarin haddatar da wasu ɗalibai, tunda akwai wanda sun yi nisa a hadda. Muna sa ran daga nan zuwa shekara mai zuwa a samu mahaddata. So ina wannan jawabin ne domin kwaɗaitarwa mutane, musamman mutanen da suke bibiyan mu kuma suke amfana da da'awan mu, domin su ba da gudunmawa domin fara wannan aiki. Kuma muna so mu fara wannan aikin ne as soon as possible, gwargwadon yadda mutane suke taimakawa. Kuma za mu fara aikin tun daga kan foundation har zuwa sa komai da komai, har zuwa kayan aikin, duk abin da mutane suka bayar za a siya a aji, sannan a zo a fara. In Allah ya sa wani yana da miliyoyin kuɗi da zai iya bayarwa, ko ya ɗauki nauyin wani ɓangare, ko ya ɗauki nauyi gaba ɗaya, ba a rasa na Allah. Akwai kuma masu arziki da yawa da ma ba su san me ya kamata su yi da kuɗin na aikin alkhairi ba, sai in sun ga an tallata sannan Allah yake musu ilhama a ransu cewa su taimaka. To duk wanda ya ba da gudunmawansa, duk abin da za a karantar ko na aiki na Alkur'ani ko kuma a karantar da harafi ƙwaya ɗaya, har duniya ta tashi kana da lada. Kana da mahaifi ya rasu, ga dama ta baka da za ka sa mishi sadakatun jariya. Kana da mahaifiya ta rasu, ga dama ta bayu da za ka sa mata sadakatun jariya. Da saboda haka a wannan mataki nake kira zuwa ga al'umma, duk da za ku ga an yi noma a ciki, saboda masu gadin filin ne suka yi hakan domin ganin an ci gaba da kula da wajen saboda yanayi na mutane. So wannan sanarwa ce ta farko, kuma za mu ci gaba da yi lokaci bayan lokaci. Wanda yake da dama zai iya taimakawa, kuma muna da account number kamar yadda muka saba. Idan muna da project ko abubuwa, mukan sa account number da zai bayu ga mutane su taimaka domin fara aikin. Wannan project ne mai girma, so amma mai sauƙi ne ga wanda Allah ya hore mawa, domin akwai wanda yana da daman da zai iya yi lokaci guda.
Idan ka ji an ce abu yana da girma, to ba a da shi ne, amma akwai, to za ka samu akwai inda za su iya bayarwa. Shi sa babban abin da ake so, ka zama mai kishi, kuma ka zama mutum ne mai ƙoƙarin ganin ka yi abin da zai amfane ka don gobenka. Shi yasa Allah ya ce ku duba abin da za ku yi don gobenku. Akwai wanda suke ba da gudunmawa don gina gidan rawa, wasu don harkokin fati, don harkokin saɓon Allah. So kai dama Allah ya baka domin ka taimaka, domin a fara wani abu na alkhairi. So wanda Allah ya sa ga wannan saƙon namu yana da hali, to zai iya ba da gudunmawa ko kuma ya neme mu a nambobinmu na waya. Amma za mu fara sa account number ga wanda Allah ya hore mawa. Mun fara wannan, za mu sa foundation daga nan zuwa wata mai zuwa, gwargwadon abin da mutane suka tara, to gwargwadon ginin da za mu fara sawa. Kuma za mu nuna muku wuraren da ake sayar da kayayyakin ginin nan kusa, insha Allah ta'ala, domin ku ci gaba da ba mu gudunmawa a siya kayayyakin aikin da za a ci gaba da wannan aikin. To, account number da mutane za su iya taimakawa a ciki shine na foundation namu kamar yadda kuka saba. G shine 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, Jaiz Bank. A wannan account da muke so a sa mana wannan gudunmawa domin fara wannan aiki don samar da wani abu wanda zai amfane mu har bayan mutuwa. Sannan number wayan da za a iya samun mu kai tsaye, za a iya samun mu ta musamman ta WhatsApp. In an kira ba lalle ba ne ya shiga, amma za a iya samun mu ta WhatsApp kamar 09021614740. Wanda kuma za ka iya samun mu kai tsaye shine za ka iya kiran sakataren mu 090 66 08066862571 ko shine na sakataren mu wanda za ka iya kiran shi ta waya. Wannan kuma da na bayar ta wace 09031692424, amma ba za ka same ni ba kai tsaye ba, sai dai ka yi min magana ta WhatsApp. Saboda haka wannan shine wanda yake neman ƙarin jawabi, wataƙila ma kana so ka zo ka ga wajen, ko kuma kana so ka ɗauki nauyin abin gaba ɗaya. Mun san akwai masu wannan arzikin, wani zai iya ɗaukan miliyan 10, 20 ko wani abu, gwargwadon abin da kake da shi. Wannan this is the beginning, yanzu aka fara. Saboda haka muna ba fata Allah ta'ala ya taimake mu, kuma Allah ta'ala ya kai saƙon nan zuwa ga waɗanda za su taimaka. Kuma idan ka san wanda zai taimaka, kai baka da hali, ka kai mishi domin shi ma ya wannan aikin. Da haka za mu fara insha Allah kwanan nan, daga nan zuwa wata mai zuwa, gwargwadon abin da aka samu, project zai fara, za mu fara aiki a wannan guri insha Allah ta'ala. Kuma muna so wajen nan da dama bene muke so mu gina ya zama sama da ƙasa. Saboda haka Allah ta'ala muke roƙo ya ba mu dama, kamar yadda Allah ya sa muka na Allah ya kawo dama na mallaki wannan fili. To kun ga ginawa, muna so mu sa hannu mu da ku mu gina wannan fili tare da ku domin samar da makaranta tsayayya a wannan yanki. Allah ta'ala ya ba da ikon taimakawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magana.
Amma murya kana zuwa.
Eh, haka ne. To, yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda dai muka muku maganan project da muke so mu fara ta makaranta. So kun ga wajajen da muke so a fara siyan kayayyakin aiki, kaga da wajen da ake buga blocks kenan, malam ka rage gudu. Wajen da ake buga blocks kenan. Kuma kun ga yadda wajen yake, ga inda ake sayar da siminti. So kuma a tsarin su ana iya duk kuɗin da aka samu za a iya ba su su tara mana kayan aiki su aje, lokacin da ake buƙata zuwa a karɓa baki ɗaya. So kuna gani ga siminti da ake sayarwa, kuma ga blocks ko guda nawa kake buƙata za a buga maka, kuma ga su nan ma a aji. To wannan shine dai guraren, kuma tsakanin gurin da wajajen da filin yake ba nisa. To saboda haka wannan shine sanarwan. Allah ta'ala ya ba mu iko kuma Allah ya taimaka.
Ya ba ta ko block na ke so sa ko.
Eh, mun ba da account number ɗazu. Wanda yake so ya sayi blocks ko guda nawa ne, ko tunda akwai wanda zai iya cewa zai sayi adadi kaza, zai ce zai sayi adadin siminti kaza. So duk dai wanda yake so ya taimaka dai, akwai account number da muka riga muka saki cikin bidiyon, zai iya taimaka. Allah ya ba da iko. Assalamu alaikum.